Masu bege, ko in ce sha'irai, suna wuce gona da iri, suna faɗan kalmomin da ba su dace ba a waƙoƙinsu. Shin wane mataki wannan hukumar taku ta ɗauka wajen ganin cewar sun dawo kan hanya?
To, alhamdulillahi, kusan kwanan nan mun yi zama da ƙungiyoyin sha'irai, wanda kusan har mun samar da matsaya yanzu kamar yanda ake tantance mawaƙa. Kowane sha'iri a jihar Kano sai ya zo mun tace shi, ma'ana mun ba shi license. Sannan kowane sha'iri ba zai gabatar da waƙa ba a sake ta a jihar Kano sai ya kawo hukumar tace fina-finai an tace ta. Sannan babu wani sha'iri da zai mana majalisi a jihar Kano sai ya zo ya nemi abin da ake kira permit, wato neman izini zai wannan abin. Duba da la'akari da abubuwan da suka dinga faruwa, wai sa suka fara ɗaukan doka a hannunsu ta wajen an ƙaddamar da wannan ko an je an kai wannan farmaki da shauransu, da lafazai da ake fitarwa waɗanda suke suka ga janibi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. A ɗauki matsayin Allah a ba wani, a ɗauki matsayin manzan Allah a ba wani, sannan a zo a dinga suka tsakanin wasu bayan Allah. Wannan abin zai kawo fitina da rigima. To ita kuma hukuma da gwamnati kullum duk abin da zai kawo fitina ko zai kawo matsala ko zai kawo tashin hankali ko zai kawo fushin Allah, a matsayinmu na musulmai dole mu ɗauki mataki da muke ganin cewa zai ba mu nasara. Za mu ɗauki matakin tsaftacewa, za mu ɗauki matakin wato ingantawa domin kyautata harshe ga ma'aikin Allah Subhanahu wata'ala, kyautata harshe ga Allah Subhanahu wata'ala, sannan kyautata harshe ga bayin Allah. Wannan shine dalilin da yasa in har za mu tsaya mu kiyaye wasu abubuwa na duniyanci, to ai kuwa Allah shine ya fi cancanta da mu ga mun sa al'umma a saiti waɗanda suke waɗannan abubuwan, wato na wajen yabo da sunan yabo. Wasu abin ya wuce gona da iri, wasu abubuwan ba su da daɗin faɗa ma. To amma ita hukuma ta kowa ce, wanda ba nata ba wanda ya ce ba zai bi tsarinta ba. Don haka mun samu haɗin kai na jami'an tsaro na farin kaya, mun samu haɗin kai na shugaban 'yan sanda, mun samu haɗin kai na wato malamai da su kansu ƙungiyoyin sha'iran nan, wanda kullum suna mana cabba da shauransu akan wannan abin, suna maraba da shi. Idan kin ɗauki abubuwa, za ka ga mutum ya zo ko yana aikata wani abu na rawa ko wani abu wanda kana kallo Allah Subhanahu Wata'ala da ma'aikin Allah sallallahu alaihi da bayan Allah sun yi nan, shi kuma yayi nan wajen. To kuma duk wayannan abubuwan duk dole a tsaftace su, da haka ba za a bari ba. To don haka insha Allahu bayan an buɗe al'amuran nan, za mu kirawo gangami na ƙaddamar da tantance wa'annan abubuwan, wa'annan mutane sha'irai, wanda babu wanda za mu abin nan, wanda alhamdulillahi gidajen rediyo sun ba mu haɗin kai wajen cewa ba wata waƙa ma da za a ƙarasa a gidajen rediyo a jihar Kano sai waɗanda aka tantance daga hukuma. Akwai bayan Allah da sun riga yanzu idan kika ɗauki irin su Malam Muhammadu Warure, ya yi tun kusan 1948 ya gaya mai yake ya fara harkar nan ta bege. Idan ka ɗauki irin su Malam Kabiru Magoga, wanda shi su ne suka tun muna ƙanana muke jin irin waƙe-waƙen su, iyaye da haƙƙin su lalle mu ba su a ranar kiyama mu san gaskiya. Don haka to idan ka ɗauki duk irin wa'annan abubuwan, abubuwa ne wato idan aka tsaftace su, yaya mutumin da ya zo yake abin nan akan ma'aikin Allah sallama, sannan kuma abubuwansa suna zama suna cin karo da makaribul akhlaq. Manzo Allah sallama na cewa bu istu li atimma makaribul akhlaq, an umarce ni ko an aiko ni ne domin in zo in cika kyawawan ɗabi'u. Za a je ana wannan harkar ta wannan sha'irai ko kuma ta majalisi, wasu ba na ce duka ba, ka tarar ana shaye-shaye, wani ma abin ya tashi da faɗa, wani abin ya tashi da abubuwa na rashin jin daɗi. To bayan da za a yi hukuma ta zuba idanu akan waɗannan abubuwan, shi ya samu ka fitar da tsari domin ganin cewa mun kawo ci gaba mai ɗorewa, domin ganin cewa mun tsaya mun yi abin da ya kamata, ba don wani abu ba, saboda yau mu inganta kuma mu kiyaye waɗannan abubuwa, saboda Allah Subhanahu wata'ala ya farin ciki da mu. Sannan kuma barin waɗannan abubuwan zai iya kawo mutane, zai iya kawo mana fushin Allah akai. Shi yasa muka ɗauki wannan mataki na ba sani ba sabo ga duk wani wanda yake sha'iri ne a jihar Kano, wanda sai ya zo ya bi tsarin nan, domin shi ne tsarin da zai taimake mu, ya taimaki al'ummar mutanen Kano da kuma ita kanta gwamnati.
To daga ƙarshe, ya batun tantancewa? Shin har yanzu kuna tantance mutane idan sun zo ko dai kun rufe?
Eh, to abin da muka yi dama muna so mu samar da saiti ne. Duk wanda ya zo za mu tura shi ƙungiya, ƙungiyarsa daga can. Abin da dama duk abin da ya faru, yaya za a yi a samu wato control, a samu saiti?
Tsakanin masu yin sana'an nan da kuma al'umma da kuma abin da ake yi. Idan mutum ya zo yau an tabbatar cewa yana wannan sana'a, ko an tabbatar da cewa yana yin wannan abun, to babu wani abu da za a yi fiye da a ga cewa shi ma wanda zai kai saƙon nan shi ma ya zama kamilin da ya kamata ya kai saƙo. Ai Laraba suna cewa mutumin da bai da abu ai ba zai bayar ba. In baka da abu ba ai faqidu shay'i la ya la, wanda bai da abu bai zai iya bayarwa. Dan haka dole ne sai an samar da nagartattu da saƙo. Shi idan aka ba da saƙo, idan ɗan saƙon ya zama nagartacce, to saƙon ma sai ya fi mutunci da daraja. Shi yasa Allah subhanahu ta'ala da ya tashi addinin ƙarshe da zai aiko, sai ya aiko manzan Allah ya fi kowa daraja. Shi yasa addinin ya fi kowane. Allah ya ce inna dina inda Allahi al-islamu. Da haka to wannan shine saƙon da zai zama cewa kai da za ka kai saƙo, kai a matsayinka na jarumi, kai a matsayinka na wato shugaba ko wani abu da kake akan harkar adabi, to lalle ya zama cewa ingantacce ne kai da shauransu. Har yanzu saboda wasu sun makara, kamar yadda kika faffaɗi, wasu sun zo sun yi rijista daga baya, sun gano cewa abin da aka yi ba haka ya kamata ba, ya kamata su bi wannan tsarin da gwamnati ta fito da shi. Tsari ne mai kyau da zai kawo mutunci da kuma kawo musu nasara akan sana'o'insu. Ba ana yi ba ne don a gallaza wani ko don a tauye wani haƙƙi ko don a yi wani abin da ba haka ba. Lalle ana yi ne domin samar da mutunci da daraja da kuma inganta wannan sana'a.
To masu kallon mu, wannan kenan. Kun ji tattaunawar da muka yi da Ismail Na Abba Afakalla, shugaban hukumar tace fina-finai ta jihar Kano. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media TV tare da ni Nafisat Salisu. Na gode.
Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media domin samun ingantaccen labari.
Assalamu alaikum, sunana Hamisu Breaker Ɗorai. Ina mai shawartar ku da cewa ku kasance da Sirrinsu Media domin samun labarai ingantattu daga cikin wannan masana'anta mu ta Kano.
'Yan fim da fina-finan Hausa sun zama tamkar hantsi leƙa gidan kowa. Kusan kowane gida suna kallon fina-finan Hausa. Zan so ka gaya masu kallon mu kamar fina-finai nawa ne ka rubuta?
Na rubuta fina-finai 117.
A sirrin ai salatin Annabi ne sallallahu alaihi wasallam shine sirrin.
Masu kallon mu za su so ka ɗan nuna musu ɗaya daga cikin characters ɗin.
Alhamdulillah, a ci gaba da kallon Sirrinsu Media. Kowa ya bi, ni ma na bi.
Sunana Nafisat Salisu, ni ce zan dinga kawo muku zafafan labarai daga Kannywood yayin da zan dinga hira da manyan jarumai, sannan kuma zan dinga kawo muku yadda ake shirin fim kai tsaye, yadda ake waƙa da yadda ake ɗaukan waƙa, sannan kuma zan dinga ɗauko muku ɓoyayyun batutuwa da ba ku sani ba a duniyar Kannywood.
Gwamnati ikon Allah.
Gaskiya ni ba zan iya auren namiji mara mata ba. Na fi son mai mata, ko da ɗaya ce ko biyu, kai ko ta huɗu ce zan iya shiga, ban da matsala.
Ka riga kai da kotu ka kare kanka. Tsakani da Allah.
Kasance da Sirrinsu Media. Na gode.
www. Sirrin
El Samad, El Samad Investment, kamfanin da ke siyan kaya.
Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Nisa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan birni.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun
El Samad wani babban kanti ne inda ake sai da kaya. Atamfata, gyalena, ke hatta kayan ƙannena in zan siya a El Samad nake siyowa.
El Samad? Wow, oh my God. Wow, I can't say, ba zan iya cewa komai ba. Nan ne shagon El Samad, wannan katafaren shagon da ake sai da atamfofi, lesuna, shaddodi, material da dai sauransu. Ni ma bari shiga cikin baiwa ido na abinci.
Can baya baka ce faifai da za a sheƙa sai ƙwarya. El Samad Investment ne kamfanin ƙwarmai ƙarya. Duk abin da ka zo nema za ka samu barbuya.
Nesa ta zo kusa, karkushin take manyan mata. El Samad Investment ne gun sayayyar 'yan gata. Ga kyau ga sauƙi, sun zo da tsarin 'yan
Kin cika ta amarya in za a kai ta daugara. In ku za a yi kwasar tuwo a dola ɗau mara. Bisa yayya sama ne ke samun rara.
Siya ka